Abin da yanzu mutane suke tambaya da shigowar Afirka da kuma irin me yasa Majalisar Turai take cewa a saki Bazoum, kuma sannan me yasa Majalisar Turai bata ce a saki shugaban Venezuela ba da na Syria, wanda yana saman mulkin shi ma aka zo aka sace shi aka ɗaure shi, wato 'yan tawaye wannan shine suka ɗaure shi. Kuma ni abin shine yake ɗaure wa mutane kai. Me yasa Majalisar Turai duk bata je wato ta ce a saki waɗannan shugabanni na ƙasa ne ma, wanda su ne a lokacin ma a kai, amma kuma Amurka ta je ta murƙushe su, ta je ta shiga ta ɗauki shugaban ƙasar ta fita da shi. Amma me yasa yanzu take tilastawa yanzu akan cewa yanzu yanzu a saki Bazoum? Kai ka san akwai wata a ƙasa. To shi yasa shugabanninmu na Nijar ya kamata su gyara zama, ya kamata su gyara dantse, ya kamata kuma su san me kuma suke yi. Saboda wannan abu da kuke gani ba ƙaramin abu ba ne. Yauwa ana ɗaukar shi da wasa a hankali a hankali, to wallahi zai girma. So ya kamata shugabanninmu su san me suke yi. Wannan wani sabon makirci ne, wannan wani lokaci ne kuma da ake so a shigo wa Nijar ɗin ta wani ɓangare wanda ba ta san da shi ba. Ya kamata ku san me kuke ciki. Idan ba za ku manta ba, jiya jiyan nan ma wato akwai wani wakilin wato America wanda ya shigo Nijar a babban birnin Niamey, inda suka gana da shi da Ali Lamine Zeine. Me ya kawo shi? Wai saboda diflomasiyar ƙasa da ƙasa da sauransu. Malam, in za ku tsaya ku yi tunani, ku yi tunani, haka suke yi. Yawwa, saboda me za su shigo muku ne ta inda ba kwa zato. Ta inda ba kwa zato, to wallahi ta nan za su shigo muku kuma su zo su yi duk irin abubuwan da suke so su yi kuma a lokacin da suke so su yi. Sai dai ku farka. In kuka farka kuma lokaci ya ƙure. So ya kamata shugabanninmu na Nijar su tsaya su ƙara dage damtse akan wannan abu da yake faruwa. To sai ma Allah sa mu dace.